Ba komai sa na kira ka ba. Ina so ne ka tabbatar da kar ka san tsakanin miji da mata sai Allah, to ina so kai shaidar abin da zaka ji da kunnanka.
Haka ne.
Ni makoci ne, amma bari ka ji.
Haka ne.
Ke kira mai gidanki, ki tabbatar mai da abin da nake gaya mai. Ki nuna mai da baki da lafiya kuma kina jin yunwa. Sai shi ya ji me zai ce. Kira shi.
Sa handsfree.
Sa handsfree, kira shi ki sa handsfree ya ji. Yawwa. Yawwa, to yana ringin, tsaya zai ɗauka.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Lahiya. Ya boro ba ya kira na rana tsaka ga. Me waru?
Ban jin daɗi ne kuma yunwa nake.
Ba ki jin daɗi?
Eh.
Ni ba ni gari ma na ta zan hora.
Ban fa da lafiya Eh.
Ba ki lahiya? Allah shi sa asibiti an ka dora miki ga ka.
Haka za ka ce yanzu?
An haɗe duk uban da za ki kira kira. Iyayen naki su taimake ki. Wanda an ka ɗaura mana aure an gaya min cewa ci da sha kaina. Ko an ce min asibiti gare ni?
Yanzu haka za ka ce?
An ce hakan nan. Duk uban da ka takama da shi dan buro uba ne ga mai. Ba ni kuma sakin ki. Billahi lazi abadan muna nan. Ya doron wa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane na?
Kana magana da Kaftin Burgu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Lahiya lau ko?
Lafiya lau. Kai haka ake yi?
Da Allah.
Sai maganar da matarka take gaya min haka ne?
Wace ta mun kaiwa da ita yanzu da Allah ranka shi daɗe?
Baka san da wa kake magana ba, to maƙocinka ne. Ni ne na je na kai ƙara halin da matarka take ciki.
Ita ɗin wace ta mun kaiwa da ita yanzu?
Matarka ce wacce ka aura ta biya kuɗi.
Hajara.
Ita.
La haka ba. To ani da alamin da ba sha min kai don ban gane muryar ta ba. Don Allah ba ta ta asibiti.